أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Insha Allahu za ku saurari wannan karatu daga bakin Sheikh Malam Abba. A yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf ya ce rabbi ya mahalicci na, kada ataita ni min mulki, kai ne ka bani wani abu na dangane da mulki, wa allamtani kuma ka sanar da ni min ta'wil al-ahadisi, fasaran mafarki, ta'bir ru'ya, fasaran mafarki, fadir samawati.
فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة.
Fadir samawati, Allah kai ne sarkin da ka halicci samman nan bakwai, wal arda da ƙasai, anta wali, Allah kai ne majibincin lamarin, mutawali misalihi, mai jibantan gyara al'amura na fi duniya, a nan duniya, wal akira da makoma lahira.
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Tawaffani muslimin, Allah karɓi raina akan wannan addini na Annabi Ibrahima, na Annabi Ishaqa, na Annabi Yaquba, yene musliman din. Wa alhiqani kuma Allah ka riska da ni bi salihina, da bayan Allah na gari, min aba'i, na iyayena. Fa Aisha ba da zalika asuban, bayan wannan dai bai fice wasu sati haka kuma kwana 7 ba. Awar sara kuma mafi yawa. Wa mata, ya mutu, wa lahu mi'ata wa yaruna sanatan, yana dan shekara 120. Wa da shala misruna, malaman Misra suke ta rigima fi kabari ya inda za su binne shi. Fajaluhu, suka sanya fi sunduki a cikin adaka min marmari, na marmara, wa dafanu, suka binne fi alal laili, a can saman kogin Nil din, lita ummul barakatu, domin albarka ya hada janibai, ɓangare guda biyu. Fa subhana, tsarkaka sarki ya tabbata ga sarki Allah, man la in qira mulki, man la in qira li mulki, sarkin da mulkin sa baya karewa. Zalika.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalika al mazkuru, kaga wancan abin da muka ambata ma ya manzon Allah Min amr Yusufa, daga lamarin annabi Yusufa, to min amr al-ghaib ana wajen min an bayi labari ne na gaiba, akabarun labarai ne ma gaba an ka ya Muhammadu, wanda ya fakwa gare ka ya wannan annabi namu.
sallallahu alaihi wasallam.
Nuhi ilai, muna baka labarin ne ta ɓangaren wahayi da muke iyo wa zuwa gare ka. Wa ma kunta ladai, ba kasance tare da su wala dai iki wasu Yusufa. Idza ajma'u amrahum, yayin da suke tare lamarin su bi kai da cikin wato dabaru, azamu alai, wanda suka yi azama gare shi annabi Yusufa, wa hum alhali cewa su dina yamkuruna, ai lam ta'ruhum, baka halarce su ba, fa ta'rifu qissatun, bare ka san labarin su, fa takbiru bi haka ba da labarin, wa inna ma hasala laka, sai inda wannan labari ya sadu da kai, ilmu hasanan sa min jihad wahayi, ta ɓangaren wahayi ne. Wa ma kana aktsaran nas.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Wa ma aktsaran nas, yawan mutanen Makka ba su kasance ba, walau harasta, da dai za ka yi kwaɗayi, ala imanihim, gaban gaskiyansu, bi muminin, su ba da gaskiya, ba za su ba da gaskiya ba.
وما تسألهم عليه من أجر.
Wa ma tas'aluhum, lokacin da kake karanta mutanen birnin Makka wannan alqur'ani, baka tambaye su min ajarin su baka lada ta akudu wanda zaka riƙe ba.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In huwa ba komai ne shi wannan alqur'ani illa zikirin, tunatarwa ce, lil alamin, ga mutane da aljanu, su ne yan ala.
وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها.
Wa ka ayyin wa kam ne ma'anansa, nawa ne min ayatin dalatin, ayoyi nawa ne masu hidarwa, ala wahadaniyatin lahi, wanda zai nuna ɗayantakan Allah, fi samawati, a sama. Ka dubi rana mana, kullum ya fito daga gabar ya fada yamma. Ka taba ganin daga arewa yayi kudu? Da na mutum ne da yanzu an canza masa hanya ya ko.
Wal arda da ƙasai ma ka duba ayoyi ne ka duba bishiya mana ga ta dare ba ta numfashi. Yamaruna gurare nawa ne alaiha wanda za ka shuɗe a gare shahaduna wanda za ku ga ɗayan takan Allah gurin. Amma duk da haka tunda Allah bai yi da rabo wa hum anha ga
وهم عنها موردون.
sai dai su bijire la yatafakkaruna fiha ba sa yawan tuntunni a ciki su koma su ba Allah.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Wa ma yu'minu ba za su ba da gaskiya ba aksaruhum mafi yawan su billahi da Allah. Haisu yayin da ya qara'una kake karanta musu bi annahu domin cewa yin sarki Allah alkali shine mahalicci arrabu shine ma azurtawa illa sai dai hum su ɗin nan mushrikuna suna masu tara Allah da wani bihi bi ibadatul asnami da bautan gumakai. Wani za kana dalilin wannan ne kanu suka kasance kulu da suke faɗa fi talbiyatihim labbaik allahumma labbaik la sharika laka illa sai su faɗa abin da bai dace ba su ce su faɗi wannan irin kalma da bai dace ba. Na'am.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Afa aminu yanzu shin aye ba za ku ba da gaskiya da Allah ba? An ta ce mun gahiyatun aye sai mai zakewa ta lulluɓe ku nikimatan uquba ta bishawun ta lulluɓe ku min azabillahi daga azaban Allah. Aw ta je hum sa'atu kuna zaune har sai ta yi kiyama ta tada ku baga ta tangamsa ke baja'at wa hum alhali cewa su la yashuruna ba sa na sani ba bi waqti itiyani qabla wannan lokacin da za a zo da ita.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Wanda ya musa lamar da su hadhihi sabiliya wannan ita ce ta barki fasaraha wanda aka fasara ta bi kauli da fadansa ud'u ku kirawo ila dinillahi zuwa ga addinin Allah kuma ala basiratin akan hujja wariya ta mabayyana ana ina kan hujja mabayyana ne kaina wa man ne wanda suka bi ni amana bi suka ba da gaskiya da ni su ma suna kan hujja mabayyana alabi ne ana mubtada ne kamar ga labarin anhu a gare shi bima qablahu ga abin da ke gabanin sa subhanallahi tsarkaka zarge tabbata ga sarki Allah tanziyar lahu an shariki ya tsarkaka gabarin abokin tarayya wa ma ana ni ban kasance ba na daga cikin masu tara Allah da min jumlati sabili ayra gaba kaɗan.
وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى.
Allah ya ce wa ma arsalna mu ba mu aiko ba min qablika can gabaninka illa sai dai duk wanda za mu aiko rijalan mazaje ne ba mu taba aiko mataye ba ba mu kuma taba aiko wanda suke ba mata mazaje ba ne ko mala'ika yuwa ana yin wahayi ne zuwa gare su suma ilayhim zuwa gare su la mala'ika ta ba mala'iku ba mutane muke aikowa min ahlil qura ga mabuta alqari amsarin shi za a aiko annabi ba aiko a kauye sai maraya li'annahu a'lama domin su mutanen marayan suna da ilimi wa ahlama kuma suna da sanyin hali bi khilafa ahlal bawali sabanin mutanen kauye li jaba'ihim dai kauye ne ka same su da wauta wa jahilin da jahilci mutanen kauye sai wauta sai jahilci shine ba cika aiko musu annabi ba sai dai yan maraya mutum maraya akwai siyasa wajen magana zai ma magana mai daɗi kuma an kai magana zai ɗan yi tunani kuma zai dubi magana da idan basira amma mutumin kauye ba wannan babu su wauta ne da su su yasa Allah baya aiko musu annabi. Kun ji dalili kenan kuma a hankalin kun zana da abin da aka faɗa za ku gani sai ga kana karatu wani kaga ya zo ya matsa babur da ƙarfi ya tafi wani ya zo yana wani abu ya yi ihu sai dai a ƙauyen haka ake yi ba a ga darajar alƙur'ani ko a za a gani ba za a yi haka ba. To ka ji dalili ya Allah ya ce
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Abalam yasiru shin ba kwa tafiya ne ko mutanen Makka kilara da bayan ƙasa fa yanzuru ku duba mana kai ba kana aqibatul ladina min qablihim ku duba ƙaryan wanda suke can gabanin ku akiru amrihim ƙaryan lamarin su min ihlakim ne inda muka halakar da su bi takalibi rusul sabbiyar halaka ƙaryata manzannin su amma wala darul akhirah
ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Wala darul akhirah kaga gidan lahira ita ce aljanna khairun shine mafi alkhairi fa lil ladina ittaqullaha ga duk wanda ya ji tsoron Allah. A bala shin yanzu a yi ku taqiluna ba za ku hankaltuwa bi tayi ko kace taqiluna ko yaqiluna ya ahlal Makka ya ku mutanen Makka ha za fa tuminu ku ba da gaskiya.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء.
Wannan guri ne mai wahalan fassara daga jata gaya ne lima dala alaihi wa ma arsalna min qablika illa rijalun yafataraki idan aka samu jinkiri nasarahum na taimako hatta idza tai asa Sai haka ɗin nan fidda rai wai ba manzannin ne suka fidda rai da taimakon Allah ba, a'a, fidda rai ne da ba wanda zai musulunta. Ar-rusulu, su manzanni sun fidda rai da cewa ba wanda za a ƙara samu. Wazannu ba tsammani ba ne, aiqanur rusul, sai manzannin suka sakankance annahum su kada kuzibu, mutanen da ba sun riga sun karyata su bi tashdidi ay takdiban la imana ba'da, wanda babu wani imani bayan sa. Wa takdibi idan kuma da rangwame ne, zannal umamu, al'umma sun tsammaci annar rusulu akalahu, lalle manzannin sun saba ma wa'adu bihi, na abin da suka yi alkawari da shi minan nasari, na taimako. To daga nan ja'ahum nasarna, Allah ya ce sai mu zo da taimakon fanunji, Allah ya ce mu tsaidatar. Ka karanta da nu'ara guda biyu, ka ce nunji mushaddada, kowanne ka sa masa shadda muka fafan, ko ka cire shadda binunin da nu'ara mushaddadan da shadda, mari ne na wanda ya shuɗe. Sai mu tseratar da man sha wanda muka so. Wala yuradu ba'suna ba
ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Wala yuradu ba'suna, ba wanda ya zai mai shaida azabar mu, an alqawmil mujrimina, ga mutanen da suke mujrimai, su ne mushrikai.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Laqad kana, hakika ya kasance, fi qasasihim, cikin labarin manzanni. Wannan manzanni da yake baka labari ɗaya bayan ɗaya, ibaratan, akwai abin lura. Kowane annabi wai ba an ba da labarin ne dan a sha daɗin labari ba, a akwai abin dubawa a ciki. Amma fa ba kowa zai gani ba, li'ulil albab, sai masu hankali. Masu hankali su ne za ka gane ga dalilin da yasa aka ba da labarin annabi Nuhu, ga dalilin da yasa aka ba da labarin annabi Hud, ga dalilin da yasa aka ba da labarin Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu, ga dalilin da aka ba da labarin annabi Yaquba da Annabi Yusuf. Masu hankali su suke ganewa, amma ba kowa ba.
ما كان حديثا يفترى.
Kana hada alqur'ani, wannan alqur'ani ba hadisin yuftara, ba zance ne da aka kago ba, walakin
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Walakin ba da banza ba, kana tasdiqan ladhi bayna, shi qur'ani yana gaskata da littattafan da suke gabaninsa, min qablu min al-kutubi, na littattafai wanda aka sauke irin sa Annabi Ibrahim, irin sa annabi Shitu, na annabi Alush, wa tafsilin kuma da raba ta bayyana kulli shay. Qur'ani yana bayyana mana kowane abu ya taji laifi, in dai zaka buƙaci abin addini a Qur'ani yana nan, in baka gani ba Allah ne bai nuna ma ba, ko ƙarancin ilimi. Wa hudan, Qur'ani shari'a ne mana da lafi gabarin bata, wa rahmatan, Qur'ani rahama ne li qaumin yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani, kasu bi zikiri, su wanda suka yi imani su Allah yake ba da ambato lintifa'ihim bihi, saboda amfanuwarsu da hidu na gairihim, koma bayan waninsu.
سورة الرعد مدنية وهي 44 آية.
Wannan sura ne mai bayanin ra'adi, an sauke ta a maka, banda wala ya zala allazina kafaru zuwa aya, banda ya kulu allazina kafaru lasta mursala au ko a Madina, da walau anna qur'anan, aya guda biyu ko tana da aya 46 ko da biyar ko da huɗu ko da uku, Allah shine masani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du.
ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alu da lanjaye da munjaye da ra, wannan harafi guda huɗu, Allahu a'lamu, Allah shine masani bi muradi bi zalika, na abin da yake nufi da wannan harfa guda huɗu. Tilka, wancanan, hadil ayat, wannan ayoyi da kake gani, ayatul kitabi, ayoyi ne na littafin alqur'ana. Wal iraba, an raba masa da bi ma'ana min alqur'ani, daga alqur'ani. Wallazi unzila ilayka, shine wanda muka saukar a gare ka, min rabbika, gun Ubangijinka, shine alqur'ani. Mubtada ne kabar hu, ga labarin alhaqu, gaskiya, la shakka bihi, babu kokonto cikin sa. Walakin na sai dai aksarar nasu, yawa yawan mutanen birnin Makka, la yu'minuna, ba sa yin imani, bi annahu, cewa shi qur'ani, min indihi ta'ala, na cewa yana da gurin Allah madaukakin sarki.
الله الذي رفع السماوات بغير أمد ترونها ثم استوى على العرش وسكر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu ne sarki Allah allazi rafa samawati, sarkin da ya daga wannan samai gaba ɗaya guda bakwai ba tare da wani abu ba, da gairi amadin, ba da gwafa ba. Amadin nan ginshiki ne, tarauna, ƙari ganin ka.
Al abdihi bawa jam'i ne na amadu na ginshiki, imanin ba wani ginshiki da ya da sama. Wa huwa al-asdawilatu shine ginshiki, wa huwa sadiq bi Allah amada asalan, asali ma ba ginshiki. To bayan ya gama halittar sama, summa istawa sai ya nufi alal ari ga al'ari, istawa din kuma ya liku bi wanda ya dace da shi. Wa sakara ai zalala shamsa, Allah ya hore mana rana wal qamara da wata, kullum minhuma kowanne ɗaya daga cikin ranan da wata ya jari yana gudana bi falaki a falakinsa li ajalin musamman ga lokacin da aka ambata masa, shi ne yawmal qiyamati, in ranar gobe kiyama yayi duk za ka ga sun tsaya. Yudabbirul amra, Allah shine sarki mai juya lamari, ya ƙari yana zartar da hukunci amurin mulki na al'amarin mulkinsa. Yufasilu yubayyinu al-ayat, Allah yana bayyana mana ayoyi dalalatun wanda yake shirye da kudrata ya ikonsa, la'allakum ku mutane ya ahlul Makka biliqa'i rabbikum daga muwa da Ubangijinku bil basi da tayin kiyama. Ana nuna muku wannan ne tuƙi nuna wai ko ku aka kankance ku imani ku koma ku bi Allah.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Huwa allazi shine sarkin da madda bazal al-ardh ya shimfida kasa kamar tabarma ne. A nade da yake haka yake, kuma sai aka shimfiɗa ta. Bayan an shimfiɗa ta waje hala ɗin ma'anansa kalaka ne. Sai Allah ya halarci fiya daga cikin ƙasan rawasi a duwar watsi, jibalan duwar watsi sawabitin suka zama matabbata, ba dan da duwar watsin ba da ƙasan yana gilgilwa. Wa naharan kuma daga baya ko ina aka sa korama aka tsatsaga cikin ta aka sa koramai. Wa min kulli samaratin bayan nan aka samu itatuwa kuma akwai kowane irin 'ya'yan itatuwa. Jalabiya wanda muka sai na isnaini ai min kulli nau'in kowane nau'i guda biyu ne. Ba cewa za ka yi mace da namiji ba, akwai wanda ya saba, wani dibinan fari wani baki, wani mangwaron ƙarami wani babba, za a ga mai jijiya ga aure. To haka abubuwan kala kala kala. Ko da gunan shanu ma akwai guna mai kyau ko akwai kunkana mai kyau akwai mai ɗaci. To hakan ka duba duk abin za ga kala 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 ne ba iri ɗaya ba. Yi gushi lailan nahara aya buɗi laila sai ga dare yanzu ga nan ya fara lullubewa bi zulmi da duhun annahara hankali za ga dare ya rufe wuni, kuma ana nan ana nan kuma sai ga wani ya fito ya danne dare. To haka za a yi ta yi. Inna fi zalika kaga cikin wannan kaga daren ya zo duhun ya tafi duhun ya tafi daren ya zo, la aya ce wallahi alama ce dalalata mai shirwa ala wahdaniyati ta ala bisa ga ɗayan takan Allah, ba ga kowa ba fa amma zai gane cewa wannan akwai alama na ɗayan ta Allah ne kaumin sai ga mutanen da ya tafakkaru na za su yi zurfin tunani fi sun ilahi daga aikin Allah. In mutum baya tunani ba zai gane me Allah yake nufi da wayannan abubuwa ba.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان تسقي بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah madaukakin sarki wa fil ardi ka duba ƙasa kiɗawun akwai yankuna baƙawun gurare da muktalifatin wanda ya saba. Ba za ka taɓa sanin haka ba sai kana tafiya. Yanzu a nan garin namu kana tafiya kana tafiya in Allah ya dan ka ba gujin baya ka dohi ringi to za ga ƙasar ya fara zama ja, jan ƙasa za a gani jajir. Kana tafiya kana tafiya an kaje Kano shikenan ya zama ja duka. Allah da ikonsa kuma idan ka bar Kano kana tafiya ta hanyar kura kana tafiya ka fice daga zaran ka dohi Kaduna mana sai kasan ya dawo irin namu. Amma daga zaran ka fice Kaduna kuma sai sararin samaniya ta canza kalma kuma shikenan yanayin ba irin na rani na yanzu ba, za ga ya canza kamar damuna damuna. Kuma kasan ya tayi daga jafi ya zama tsakon kwani haka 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 in ka kusan shiga Abuja kuma shikenan Allah cikin ikonsa sai ka ji kuma duniya ya canza, waina ta canza ba iri ɗaya ba ne. Daga zaran ka shiga Abuja ka fita kuma nan gaba kasan ma baki zai zama. To in ta nan ka tafi kenan. Idan kuma nan ne kai gabar wajen Maiduguri kana tafiya kana fice gaishuwa za ga sai kura sai kura. Kafin ka je bai mare kura ma ya ishe ka sai fago. Haka za ka yi ta gani haka za ka yi ta gani. Idan ka fice kuma shikenan kafin ka je Damaturu za ga yanayin duniya ya canza duk ba ni'ima sai tsakwara. Da haka da haka kana fice Damaturu malam kai gaba kaɗan kuma kana tafiya sai ka tadda kuma rere mai kyau. Daga nan kuma kafin ka je birnin Maiduguri sai ka je rana ya zama mai zafi.
Kana ficewa malam daga ka je Malam Fateri malam, sai zafin rana. Kana ficewa daga ka kusan Cadi shi kenan sai bakin tabo. Mutum ma kamar tarwada za a gan shi ya zama baki saboda rana, hanyar ya canza. In nan kai kenan, in kuma nan wajen kai hanyar gurin nan shi kenan, kana ficewa wajen Abuja da ka je wajen Kiribita shi kenan, kana zuwa malam sai gani ko ina sai hamada sai rere. Daga nan kuma kana ficewa wajen Gudan Mariya, a nan gaba sai yashi, nan gaba kuma mota sai sarsar, in ba shi ba sai nan kuruza. A hau wannan tudun a sauka, a hau wannan tudun a sauka. Daga nan kuma ka nemi Gure kuma sai bakin tabo malam. Da ka je Gure shi kenan kuma sai marmara, sai dutse ƙanana, sai dutse ɗaya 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 haka za ka dinga gani. In ka juya kuma ka ce za ka bi ta Murya ta kusa yake nan sai tsaunuka, sai tsaunuka. In kuma can ka ji ta wajen wannan garin da ake kira ta Kaya malam, sai yashi. Kana ficewa kuma kafin ka je Zandar, to abin da yake tsakani sai tsaunuka. Kana zuwa Damagaram shi kenan, in ka dawo nan gaba kuma shi kenan hanyar an koma sai kwalta, sai kai ta jin zafin rana. Haka za a yi ta yi. Idan kuma nan ne ka bulla ta Babura, to dai haka ne. In ka je Gidimu ne, a nan za ka ɗan je sanyi sanyi. Idan kuma nan ka fita wannan hanyar ka ɗauka namu nan kusa na wajen Azare, to yi kenan kana zuwa duk tafiya iri ɗaya ne. Ana tafiya ƙasan ba canji, ba wani canji, duk kaba ne sai kargo. Da haka har ka je Gombe babu canji. Amma da ka je Gombe, to Allah da za ka dinga ganin hawa da gangara. Za ga suna da ɗan duwatsu, duwatsun ba ga sanan dai ba mai rai ba ne sosai. Ka hau ka gangara, ka hau ka gangara, ka hau ka gangara, ka hau ka gangara haka. To lokacin da ka kusan zuwa Jalingo kuma shi kenan sai bakin dutse, sai arnawa ma kaga arni akan titi, kana ganin su malam ko ina su ne, sai alade. Sai dai kaga mutum ya yi ɗakin kago, duk arne in kaga kago arne ne. Haka haka yake nan. Ka je Taraba shi kenan ka fara ganin dutse, duniyar zai canja. Daga nan ka ɗauki hanya kuma zuwa Gembu shi kenan, kana tafiya malam sai ka dinga ganin dutse, hayaki yana tashi a kai. Da ka fara zuwa su Baruwa, su Mai Samari, shi kenan lamarin duniyar ya canza. Daga nan kuma kai hawa sai kenan sai ka ji kamar wata duniyar ka zo ma, sai dai ka ga ciyawa kore shar ko ina malam, yadda ka san darbu ba ka shimfiɗa a duniya ba za ka taɓa. Yanzu wannan abin da kake yawan kaje can sanyi wallahi sai da bargo. In kai kwana kun kai wasan sanyi zai kama ka. Dan yawan kai azumi a can wallahi sai ka je gobe ba za ka yi ruwa ba, ba yin ruwa in kai azumi. Kai azumi ka yi ruwa ba zai yi ba, ba ka isa ba. Eh, sai dai ka nemi wani abun mai dan zafi zafi ko shayi ko kunu ka sha, ba ka isa ba. Kai a dama sanyin duniyar mata ishe ka. Haka za ka gani malam, duk duniya kore shar. Yanzu ana nan ana ruwa. Yanzu saukan damunan su zuwa yanzu ya kai wata 5 da damuna ana fafata, kuma nan gaba za a yi wata 5 ana damuna. Shekara guda kullum damuna ake. To Allah ya kawo canji. To yasa kuma in ka je can gurin a shi kenan nan gaba da gani ka san kaman ba a duniya kake ba. In ka ga rami daga nan ya kai gaye gaba kar za ga nan rami, nan hawa, nan sauka, nan hawa, nan sauka, duk duniyan ba iri ɗaya. Kaga wai duniya falar irin namu ba babu ga za gani sai dai hawa. In ga hawa malam kuma sai gangara, in ga hawa sai gangara. Ko a cikin gari haka ne. A gari yanzu gida za a ga kamar kan bishiyar nan za a ga gidan mutane, a tudun za a yi bishiyar, wani kuma a gangaren za a yi wani a tudun a gangaren. Haka Allah ya ƙasar ba iri ɗaya wannan. Yi abin da ya sa Allah ya gaya muku ba ku a yawo ne, amma mu da Allah ya sa muka dan yawa ta wasu gurin mun gani, mun gani, Allah mun gode ma. Amma ku din ma wanda suka tafi, ka san tafiyar yawo in ka je kamar sun maka duwatsun za a gani. Amma tafiyar jirgin sama ba ka da la'akari, jirgin sama ne za ka faɗa abin da kullum ga dubba yana ƙara, ka ji dim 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 haka za ka ji. Can an jima ka ji gurin an sauke ka. To kaga wannan ai ba za ka adar da komai ba ko? Eh, tafiyar ƙasa ita ce tafi adarwa. To ya Allah ya ce wa fil ardi qida'un.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان.
Allah ya ce fil ardi qida'un, yankunan ƙasan kala kala ne, mutajawiratun kuma ƙasan kowace ta yi makoci da kowace, mutalafiqatin ta damfari yar uwanta. Fa mina daga cikin ta dayyibin akwai rairayin da za ka ganke kyakkyawa, in ka ɗanɗana ma zaki zaki za ka ji wa sababin wani kun ka sa har yanka giri za ka dinga ji kamar kanwa. Wa qalil wani kun rairayin ma ba yawa. Wa kafirin wani gurin kuma ka je rairayin daga kafa ma aiki, ka je tulo tulo ka sha labari ka gani. Daga tulo tulo kai tafiya, in kai mai dogon tafiya ne ba tulo tulon za ka ba. Daga nan ka tayi ka je Magarya, Daga Magariya ka nemi Zandar, a Zandar ka hau mota zuwa Agadas. Idan ka je Agadas, daga Agadas ɗin nan ka fara tafiya ka je birnin abin nan, ba na wannan birnin menene yake da suna? Wannan birnin gashi nan daga ana Arli, Arli za ka Arli. To daga Arli ma za a ɗau tafiya rere daga Arli inda ka ce Alje kake so ka sha labari. Rairayi a nan roba ma sai ka kusan sati daga Arli zuwa Alje. Ko kuma daga Arli ɗin ka ɗau hanya zuwa Libya ka sha labari. In ka je Alje ɗin ka karya Libya ka gani rairayi sai ka yi sati 2 a mota. Sai da turaya, sai da oba oba oba. Mana wane mutum ka isa. Rairayi ne zalla duniya, rairayi zalla. An tayan mota za ga ya kai girman garin nan. Kafin ku je inda yake sai kun yi tafiyan kwana 3 ba ku je ba mota. In kun je ku ga taya ne kurin, ayi ba gari ba ne. Wani ma za ga kamar dutse ne na dala, amma taya mota ne. Wannan sai ka je Alje. Amma ban ka je can ka san ka je fa. A wane mutum ka je ga yan mata kamar daga aljanna aka je hosu. Ka je ka gani, ba tuba ba ne baba. Ina jan buzu. Buzu ja ba wannan buzun je kana ga me wancan me jan. Ku tallake ni mana buzayen na kirki menene? Abzunawa ba abzu ne baba, abzunawa. Ka je ga yara ƙanana suna suna abzunawa. A babu sirara ga sai gashi. Ba auzu ne zaka ji suna hir sai takobi sai raƙuma. Mutum da ya da raƙumi 1000 za ka gani. Ba abu ne in kaga ƙauyuka sun fito sai ka ce wannan mutane ne ko fatalwa ne. To sai ka je Alje. Rabi larabawa, rabi buzu, wani in kana tafiya sai ka fita ma daga buzaye duk laraba zai canja. Ba wannan bakin buzu ba, bakin buzu a nan kusa ake farin. Daga nan garin ka tayi maza kana zuwa ka je Katsina. In ka je Katsina daga nan ka je wannan garin mana wanda ake sana'a nan, ina ne garin su wannan mutumin namu? Dan Isa. In ka je Dan Isa fita zuwa Maradi. In ka je Maradi daga Matsaraji ka je Tawa. In ka je babban birnin na Tawa a nan za ka tadda su, me sunan su ne marasa bakin buzun nan? Adarawa, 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 nan za ka gansu Adarawa baƙaƙe za ka gansu su kuma sai ka je nan gurin. Eh, amma daga Tawa ɗin kuma Allah ya taimake ka, ka ce za ka je babban birnin na Yamai, to a hanya na kirkin suna nan. Eh, daga nan zuwa Yamai kilomita 300 ne. Duk mun san gurin. Allah ya ba da lada. In ka je Yamai to ka je babban birnin. Mu je gaba kaɗan. Na'am.
وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان.
Allah ya ce kai ƙoƙari mana kai ka je ka sha labarin mutajawirati wajanatin. Allah ya ce ga gonakai nan min anabi na inabi wa zar'in da shuke-shuke. Haka Allah ya faɗa, zar'in shuke-shuke. Eh, Allah ya yi su kala-kala. Allah ya ba su inabi wa nakilin da dibinai sinwanin, wani dibinan ka gani jami'i ne na sinu wa hiya nakalat asalin wahida ayatin shaba furu'uwa za ga duk irin su ɗaya. Wagar sinwanin wani kuma bai kama da wani ba, mun faridatin ya ɗayanta. Za ga wannan, za ga gauɗe wannan ɗansa da zaƙi amma tuska da mai zaƙin da mara zaƙin duk Allah ya ce mun shayar da su jima'in wahidin da ruwa guda ɗaya. To a nan kaga mai hankali ne ake so ya gane ne a nan. Wani dibino in ka duba yana da zaƙi, wani ba zaƙi. Kuma ka duba ka gani mana ga gunan shanu, ga kankana, wannan da zaƙi wannan ba zaƙi, amma ruwa daban-daban ne. Duk ɗaya ga haka mutanen ma suke. Dukkanin mu Allah ya mu ɗaya, wani kafiri wani musulmi. Mai ɗacin shi ne kafiri. Eh, wani mai zaƙin shi ne mumini. Eh, wani wanda ɗacin ma ya gama da ɓauri shi ne munafiki. Eh, amma ka duba duk halittan guda duk ruwan mani ne. Shine su ya bi ma'in wahida, duk ruwan iri ɗaya ne, amma Allah ya ce mun bambanta su da ku ake. Dan ku kuma ku dinga ganewa.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Amma muna fifita shayi da shayi wajen ci, amfani ba iri ɗaya ba ne. Amfanin ba iri ɗaya ba ne. In an zo ci za a ga bambanci, wani kuma da malamai ake ne. Eh, malaman da yawa suna wa'azi, amma ba kowanne ne zai amfane ka ba. Wani malamin ka zauna ma ƙarƙashin sa wuta za ka. Wani kuma ka zauna a nan za ka zama wanda zai saka aljanna. Eh, idan an gwada sai an gwada akan san na kware, to shi Allah yake nufi muna fifita su. Amma haka za ga iri ɗaya, an sa rawani, an sa riga, ko ya buɗe Qur'ani ana alaran ma. Amma wani ka zauna a ƙarƙashin sa halakar da kai zai yi, domin ya riga ya halaka, saboda malamin ruwa ne, in ya lalace ba abin da zai gyara shi.
Amma duk abin da ya bace za a gyara da ruwa, kuma a suna duk malamai ne, amma aka yi tankade da rariya ba kowanne ne na kirki ba. Eh, wani za a ga kansa ma ba zai amfane sa shi ba, bare amfane ka. Wani kuma ka tambaya a dalilin sa mutum 1000 ne suke amfana. Ga Abu Hanifa, ran da yau faɗi a dalilin sa Yahudu 200,000 ne suka musulunta. Ran da zai bar duniya fa Yahudu duk taurin gidansa. Aka ce da Yahuda me dalili, suka ce wallahi mutane ne farare suke saukowa a sallah kenan, ayan mala'iku suke gani yana suna sauko. A ran da zai bar duniya aka amfana, to ya lokacin da yake duniya? Ai kaga wani farido ana fifita baruwa shayin su fi barin ga shayi fil kul wajen shi a cikin kasa baki ba iri ɗaya ba ne. Ba iri ɗaya ba ne, haka Allah ya faɗa. Wa hamilin wani mai yami wa huwa min dalail qudrati, wannan dalilan ikon Allah ne ya kai.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi zalika lamazkur, wancanan ababen da muka ambata mu na ayatin, wannan ayoyi ne li qaumin ga mutanen da yaqiluna za su yi hankali, masu hankali su za su warware muku, ya tadabbaru na za su yi lura.
وإن تعجب فعجب قوله وإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'ajab, ko da za ka yi mamaki, ko da za ka yi mamaki ya Muhammad, min takzibil kubar lak, kaga ƙaryata wanda kafirai suke ma, fa ajab haqiqal ajab, haqiqanin mamaki, qawluhum fadan su munkirina lil ba'si, wanda suke musanta tayin kiyama, suka ce ai za ku na tarama, wai idan mun zama daidai a inna mu lafi kalkin a mai da mu halitta sabuwa. Ba abin da ya dame su irin wannan. Ya Allah ya ce da su:
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ulaika masu faɗin wa'annan, Allah madaukakin sarki ya ce allazina kafaru bi rabbihim, su ne wanda suka kafirce ma mahalicin, wa ulaika wa'annan al-aglalu, su ne wanda za a sa musu ankoki fi ayuni a wuyayensu, a naƙin wuyayensu. Wa ulaika wayannan bayan ankon ashaban ne, su ne maguta zama a gidan wuta. Allah ya ce hum su biya gidan wuta khaliduna, za su kaddara wa dawama. Wa nazal aya ta gaba ta sauka fi istijalihim al'azab, yayin da suka yi garajen neman azaba istizan saboda izgilanci. Ya Allah ya ce da su:
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المرسلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Wai zajiluna suna garajen neman azaba a gare ka bisa ya da mummuna ita ce azaba, qabla al-hasanati, tun gabanin hasana ita ce kyakkyawa rahama. Wa qad qalat, haqiqa Allah ya ce ta shuɗe min qablihim can gabanin sun musalatin misalai da yawa, jami ne musalatin na misali bi wazan safarat ai uquba ta uquba nawa muka yi wa amsaluhum misalan sun min al-mukazzibin wanda suka karyata. Yanzu su suke neman zuwan azaba, a bala ya tabiruna biya, dan me yasa ba za su yi lura da abin da ya samu na gabanin su ba? Amma shikenan, wa yana rabbaka, sanin ubangijinka lazu magfiratin, shi dai Allah sarki ne mai yawan gafara lin nasu ga mutane, ko da sun nemi azaban sun tuba sai ya musu gafara alama a zulmin tare da zaluncin nasu. Wa ila idan ba haka ba ai lam yadruk ala Zariya dabatan, a bayan kasa ko da dabba Allah ba zai bari ba. Amma shikenan, wa inna rabbaka, sanin ubangijinka la shadidul iqab, Allah mai tsananin hukuma ne liman asahu ga man asahu ga wanda ya saba masa. Ya kai gaba kaɗan.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر.
Wa yaqulu allazina kafaru, zaka ji wa'anda zai kafirce ma Allah suna cewa laula, dan me yasa unzila alaihi ala Muhammadin ayatin, wai me yasa ba za a sauke aya ga ne Muhammad a gun mahalicin sa ba ubangijin, kaman asa sanda da aka soke annabi Isa waleda da hannu wannan kada ko taguwa. To yanzu Allah zai yi magana, qala ta'ala.
ولكل قوم هاد.
Qala ta'ala, sai Allah ya ce inna ma anta munzir, ya manzo Allah kai ne mai gargaɗi ne, muka wabarki kafiri ne mai tsoratar da kafirai ne. Laysa alayka ityan al-ayati, ba yadda suke neman aya ba kai ne kake da ikon zuwa da aya ba, in ji Allah. Wa likulli qawmin
ولكل قوم هاد.
Dukkanin mutane da ka gani hadan akwai wanda zai shirye da su, nabiyu akwai annabin da Allah zai tura musu, ya da'u zai kira wasu larabin izuwa mahalicin bima yudi min al-ayati, da abin da Allah ya so ya bashi na ayoyi, la bima yantaru da aba, da abin da suka nema su kago ba. Allahu ya alamu.
الله يعلم ما تعمل كل أنثى وما تغير الأرحام وما تزداد.
Allahu Allah ya alamu yi ne masani ma ta amila kullu unsa, na duk abin da kowace mace za ta ɗauka min zakari Namiji ne, idan mace tana ɗauke da cikin namiji, Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuzi, duk duniya ba ya sa hana ba, sai ta haifar. Wa unsa, ko mace take ɗauke sai ta haifar. Wa wahidin, idan cikin guda ɗaya ne, ɗaya ɗaya Allah ya rubuta ya bata, za ta haifar da ɗayan. Wa muta'addida, idan tagwaye ne ma za a haifar, tagwayen ma ɗaya ne, biyu ne, uku ne, duk za ta haifar. Wa gaira zalika, da wani wani ma ta giru da ram, ita ma fa ba ta tauye ba ai. Muddatul hamli, ba ta tauye muddan haihuwa, ko ba ta tauye abin da Allah ya bata ta haifar ba, sai ka faɗa haka. Saboda shi mai rayin ne bai kawo ba. Wa ma ta giru larham tanqusu min muddatul hamli, ba za ta tauye daga muddar haihuwa, ko ba sai ta tauye abin da Allah ya bata ba. Inda za ta tauye, da ake muku holiyo da ba daina haihuwa ba. Dole holiyon da ake muku don kar ku haifar da yaya ne. To Allah ya wa al'umman annabi albarka. Idan aka yi musu holiyan ma, an aka ce bismillah, yaro ya haruwa ba komai. Sun yi tayi, Allah ya yi yarda. Yi mana zo suke sa hana haihuwa, Allah ya kaddara kayansa zai yi, ku ce za ku hana. Shi ne ai da suka ga wannan ɗin ya gagara, kuma aka haɗa mu faɗa junanmu. Da suka ga nan ma hakan ya gagara, yi ne yanzu kaga an zo da wata fitar kar mu yi sallah, duk da an rasa yadda za a yi. To mutanen Najeriya, mu sake riƙe Annabi Muhammad. Duk abin da Bature zai yi ba zai iya komai ba. Allah ba zai ba Bature iko a kanmu ba, muddin muna riƙe da Alƙur'ani, muna riƙe da Annabi Bature bai zai tasiri, Yahudu da Nasara ƙarya suke.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba za su yi tasiri akan al'umman Annabi ba, sai dai al'umma sun bar Allah da Annabi. Amma al'umma sun riƙe Annabi, sun riƙe sunna, suna kan gaskiya. Da abin da suka yi ɗin nan Allah ba zai yarda ba. Kullama auqadu naran.
كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Duk lokacin da suka yi ne za su kunna wuta, Allah ba zai yarda ba. Wannan shekaran bayan da kuke gani ba ƙaramin wuta Yahuda da Nasara suka kunna mana ba. Sun yi niyya. Sai ga an ga bala'in da ba yi tsammani ba, Allah bai yarda ba. Me dalili? Mun riƙe Annabi Muhammad. Allah ba zai yarda ba. To yasa Allah yake nuna mana babu wani abu wani kar ku haihu, kar ku yi kaza, duk ba zai yi ba. Wa ma ta zada da minhu, kuma Allah ya ce za ta ƙara ta haifi da yawa, in ba ce ta ƙara ba, sai ta ƙara ba. Ko bayan nan ba za ta iya ƙara muddan ba ma, inda Allah ya kaddara nan za a tsaya. Wa kullu shay'in.
وكل شيء عنده بمقدار.
Duk abin da gani a gun Allah bi miqdarin, da gwargwadon sa. Bi qadar, da gwargwadon waye da la da bi qadari, da gwargwadon haddin ake nufi a nan. Wa haddin kenan da iyaka. La da jawuzuhu, wanda ba sai ya ƙetare, duk inda Allah ya ce a tsaya nan za a tsaya. Abin da Allah ya rage ba ya sa a ƙara ba, abin da ya ƙara ko ba ya sa a rage ba, shi ake nufi. Da abin da Allah ya shi ne zai yi, shi yasa in kaga Allah ya baka haihuwa, Allah ne ya rubuta ya baka. In baka samu ba, Allah ne ya hana, baka san dalilin da ya hana ba. Kuma idan ya baka, kar ka ce sun ma yawa da sanin shi zai iya ma, ba kai za ka riƙe su. Idan ya ki baka, ka daina kai kuka, kai hiru, yana sane da kai. Ka gode masa a halin da ka tsinci kanka. Saboda haka wa kullu shay'in indahu bi miqdarin, kowane bagun Allah yana da iyaka, ba a ƙetara yi.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul gaibi, Allah fa shine sarki masanin gaiba. Wa shahada, mai shaida aikin kowa, ma gaba abin da ya buya, wa ma shuhida, da abin da aka shaida. Al-kabiru, sarki ne, al-azimu, mai girma, al-muta'ali, maɗaukaki, ala kalbihi, burbushi da halittarsa, bil qahri, da rinjaye.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawawan daidai ne minkum, daga cikin ku. Fi ilimi, a sanin Allah ta'ala, man azarar kaula, idan ka ɓoye magana ma gun Allah kama a bayyane ka faɗa. Wa man jahara bi, da wanda ya bayyana, da ɓoye wanda bayyana a gun Allah duk ɗaya ne. Wa man huwa mustakabin, da wanda ya buya, mustatirin billaili, cikin dare, bi zalami, in kai ga duhu da haske duk ɗaya ne. Wa zaribin, da wanda ya bayyana, bin nahari, da rana, zahirin bi zahabi, tafiyan tafi sarbi yayi ga cikin wani dutse ne sarbi dariƙa ko tabarkin sa, bin nahari, da rana. To da gun Allah ɗaya ne. Na'am.
له مؤقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Lahu, a gari al'insana mutum, mu'aqibatun, akwai masu karɓar ne zaka ce. Mala'ikatun, mala'iku ta ihu, wanda wannan sai ya karɓi wannan, in wannan ya aiki ya tafi, wannan sai ya karɓe shi. Min bai ne dai nan gaba gare guda mu, wa min kalbi, da bayan sa, wara'ahu. Ya fazo na suna kiyaye bawa min amrin lahi, daga lamarin Ubangiji. Ai bi amrihi, da lamarinsa, anal jinni, ga aljanni, wa gairihim, da waninsa. Innahu inna Allah.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allah, Allah madaukakin sarki, la yughayyiru ma bi qaumin, Allah baya jirgita mutane. Ya saluhum ni'matu, ya cire musu ni'ima, baya yin haka.
Ko da yanzu ka gama a wani hali na hukuma, to mu ne muka yi laifi, mu tuba ga Allah. Shine in an tuba ga Allah, Allah zai ɗauke. Ba wani sarki da ya sai hana mu yawo. Eh, mutanen da suka yi laifi, Allah ya tsare mu. To me mafita? Ba su za ku gare mu, mu tuba tsakaninmu da Allah. Akwai abin da muka yi masa da ya sa mu a kurkuku, yana son mu ne da aka killace mu. To Allah ne ya sa mu a kurkuku, ai ba mutum ba ne. Mutanen nan sun yi laifi, Allah ya ce bari in daure su. To ya daure mu, mu tuba shikenan. Tsakaninmu da shi sai mu tuba. Eh, muna cikin jin daɗi, ba yadda za a yi Allah ya sa mu halin rayin jin daɗi, sai dai mu idan mun bar Allah mun yi ba daidai ba, nan gaba mun taye kuma a tuba a koma ga Allah. Allah yana sanar da bayansa, shine ya ce la yughayyiru ma bi qawmi ya talabuhum ni'matu. Ba yadda za a yi nimar da Allah ya mana kuma ya cire, a ce ya cire bai mana ba. Fata yughayyiru ma bi anfusihim, sai dai idan mun canja ni'imar min alhalat aljamila, daga hali kyakkyawa da muke muka bari bil ma sai dai kuma muna saba Allah. To yi kenan kuma sai Allah ya kawo mana abin a madadin koma tuba mu koma gare shi.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Wa idza, yayin da arada la bi qaumin su'an, idan Allah ya nawa mutane da azaba, fala maradda lahu, ba wanda ya zai mayar musu min al mu'aqibati, mala'ikan ma bai isa wala gairi. Daga zaran Allah zai ma uquba, su mala'ikun da suke jiran naka gefe za su koma. Sai Allah ya gama abin kuma daga baya sai su dawo. Dama ba Allah ne ya sa su yayi niyya, sai a ce ku ba da guri. Eh, bala maradda lahu, mala'ikan bai sai ya tare ba in Allah ya yi niyya. Idan kadaran Allah ya zo, baka ja sai mai ido ma makan cewa yake ba. To in Allah ya niyya zai yi kaddara, duk mala'ikun da suke kula da kai ma gefe za a mai da su. Idan an gama hukuncin ko daga baya sai su dawo. Fala maradda lahu wa ma lahum, me ke gare su ne? Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya faɗa, liman arada labin suwa, wanda Allah yake nufi za a masa mummuna abu, min duni wani Allah min walin, bayan da za yi mana anu ya hana yi masa azaba.
هو الذي يريكم البرق خوفا ودمعا وينشئ السحاب الثقال.
Huwa allazi, shine sarkin da ba yurikum albarqa yake nuna muku walqiya kawai lil musafirina, inda mutum matafi ne ya ga walqiya min zawai, saboda tsoron tsawahi tsoro zai shiga. Duk matafi ba fata ke in ya ga walqiya yana halin tafiya, to tsoro zai shiga, saboda na iya kar tsawa ya faɗa masa. Na biyu ba saboda bai sani ba kar kafin ya je inda zai je a buɗe da ruwa, mai yiwa yana da wani abin zai lalace. To yi matafiyi in ya ga walƙiya tsoro yake ji, gabansa faɗuwa yake, ya kai ɗama'an ya kai kaufan.
وإذا أراد الله
Huwa allazi yurikum albarqa.
هو الذي يريكم البرق خوفا ودمعا وينشئ السحاب الثقال.
Wa ɗama'an da ka faɗa lil muqimi bil madari, mazaunin gida kuma in ya ga walƙiyan shi kuma daɗi zai ji. Yana ganin walƙiya zai ce alhamdulillah, in Allah da za mu samu ruwa. Wancan gaban sa yana faɗuwa, wannan kuma yana yin murna. Kuma da abu ɗaya, abu ɗayan ne, wani zai farin ciki, wani zai rayin farin ciki. Allah ne kaɗai mai sa wannan ma, shi kaɗai yake wannan aikin ma. Abin tsoro dan sau da yawa za ka ji an ce wani ya rasu, a ran da ya rasu wani yana kuka, wani yana dariya. Shi mai kukan ya rasa uba, mai dariyan ya samu mace zai aura. Ya mutuwa ta wani zai yi dariya, ce dama na san yarinyar nan fa, alhamdulillah. Wanda yana kuka, wannan yana dariya, abu ɗaya. Shi wannan yana kuka ya rasa uba, wannan kuma yana kuka zai aure zai yana dariya zai aure matar, da abu ɗaya. Abu ɗayan Allah zai haifa. Ina ruwan Allah? Lokacin da aka haifar da yaro, shi yaron da aka haifa yana kuka, iyayen kuma suna murna. Su suna murna, shi wanda ya zo duniyan kuma yana kuka. Ina ruwan Allah? Kuma da abu guda ɗayan ne, ba abu guda biyu ba. Kuma ran da aka ce wani zai ɗaura aure, wani tawagan ka gani suna kuka, wani ɓangaren suna dariya. Dan wasu samarin an kai su, sun zo da goron su yau. Ranar alamus aka bayar, gobe kenan? Ya ce ɗaura auren gobe ne. Maza ku zo da ƙarfe 12. Wayan nan an ce su zo ƙarfe 9. Kuma an sake ce da wayancan su zo da dare. Ne duk kuma rana ɗaya. Wannan kuma an ce daga yin sallah asuba ku zo fa. Gari yana wayewa, daga yin sallan asuba na farko ƙarfe 7 an daura aure. Tara yana yi suna murna, su kuma sun zo. Sun zo aka ce su wane ne suka zo, to a kai su masauki. A kai su. Duk jikinsu da sun yi a kai su.
An yi shiru aka ce bari a kawo maka abinci mana ku ci da ɗan fura, suka ce ba wannan ne ya kama ba, maganar aure ya ce ta sai kun nutsu ko za a yi maganar aure a ɗan saurara mana. Ana cikin haka kuma aka je wata mota, to yaya haka ya gaja wasu ne suka zo. A'a, ikon Allah. Yanzu da mu ɗin za a yi ko da wani aka ce ku dai saurara dai. Ƙarfe 2 yana yin azahar kuma ga wasu sun zuwa ila yau. Garin ya rikice, a je gurin wayannan a dawo, a je gurin wayannan a dawo, a je gurin wayannan a dawo. Ana cuku cuku. Manyan suka ce zama ba bai kama wane, kun ga an zuwan aje mu a nan. Kun san matsayin mu ba, wane ku je ka tambayo labari mana, zo mu fita ni da kai, kuma yana gyara gariyarsa haka. Ana jefawa. Wani eh, wallahi maganan nan ne, mu an bar mu ba ce komai ba. Ah, magana wajen wance eh. Wani lokaci aka ba ku ne? Ma ka je ƙarfe 9 mu zo. Haka aka yi? Da ki. Ku je za mu same ku akwai labari babba kuwa. Su ma wayannan suka zo suka ce wane yaya lamarin namu ne? Sun dawo ya aka yi ne a maganar auren wane ƙarfe nawa aka ba ku? 10 aka ba ku. Daga ba sai a zo a ce lamarin na ba ku yi haƙuri. Wallahi ƙarfe 7 an ɗaura aure da wani. Dan kaga waliyin shi ma da sassafe ya mota ta fara haɗe da baya nan. A in jiya dai ba a karɓi kayan ku ba, a ce ga kayan mu da goro ba, ba shi kenan ba sai ku koma da kayan ku. Wayannan masu ma'auran suka zo, su ma wayannan aka ɗaura ne? Su ne a'a. Ai ba su ba ne, su ma irin ku ne ai. To kaga duk wannan yarinya ɗaya ne. Wayannan da wayannan suna bakin ciki. Wayancan da suka wala suna murya kuma yarinyar guda ɗaya ce. To yi ne yasa abu ɗaya sai Allah ya sa wani farin ciki kuma Allah ya sa wani kuka. Ga nan wa ɗama'an wannan suna tsammani wayan shi
وينشئ السحاب الثقال.
Sai kuma Allah ya halicci a sahabu gajimare su kala mai nauyi. Dai idan an yi cida ma daga ji ka san gajimaren ya ɗauka yan nauyi.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من كيفته.
Wai sabbin ra'ad za ka ji tasbihin ra'ad ɗin wa malakun. Mawakal bi sahabi ra'ad ɗin mala'ika ne da aka wakilta ga gajimaren. Ya suquhu yana kora gajimaren mutalabisan ya cuɗanya bihamdi yana subhanallahi wa bihamdihi. Ya qulu subhanallahi wa bihamdihi. Wai sabil mala'ikatu suma mala'iku suna tasbihi min kibati saboda tsoron Allah. In ana hadari mala'ika ma tsoro yake, kar ka ce ni ba na tsoro, a mala'iku ma tsoro suke. In ana hadari baka ji tsoro ba, ai baka jin tsoron ikon Allah. Ka ji gam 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 tum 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 tum. Ka ji anjima ka ji walƙiya, ka ji kar. Wanda ba kafiri ba ne ka ya kamata ka ji tsoro ai. Ka ji tsoro. Hadari malam alama ne na ayoyin Allah. To lokacin nan ka dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In a ɗaki kake ka ji tsoron ikon Allah, ka ce ikon Allah kaga da yayi ne yanzu ma za ka lahira. To su ma mala'ikun tsoro suke ba ma mutanen ba. Wayar silin sawai ko kuma Allah daga nan zai aiko awa. Hiya nar ita ce wuta ta garje mina sahabi tana fita daga gajibarin. Sai zai biya man ya sha sai samu wanda Allah ya so ta tariku. Wannan aradan baya fada sai akan mai rai. Duk inda kaga ya fada mai rai aka kai lahira kar waɗannan malam. Idan bishiya ɗanye ana ruwan sama ya fada fa wuta zai kama ya cinye bishiya. Malam idan Allah ya sa zai fada ɗaki, idan an jefa mala'ikun sun bi da sauri kafin ya fada, in mace ne da yaya duk suna waje, mala'ikun sun ɗauka sun zubar sannan sai ya fada. Kuma wanda